السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Uwa musulmi waɗanda suke halarce da waɗanda ma za su saurare mu a kafafe daban-daban, ine muna cikakkiyar gaisuwa ta addinin musulunci, gaisuwa mai albarka kuma gaisuwa mai daɗi mai tsarki, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna yammacin Talata, waton daren Laraba kenan, 15 ga watan Muharram, 20 ga watan Muharram, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1447, wanda ya daidai da 15 ga watan Julai, gunkin Julai, ko kuma ce Julius, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2025. Allah maɗaukakin sarki ya sake haɗe mu a wannan bagiren da muka saba watsu muku shirye-shirye wasu lokuta. Duk lokacin da wata buƙata ta tashi, mukan watsu muku shirye-shiryenmu daga nan. To alhamdulillah, wannan karatun namu na yau baya da munasaba da abin da ya faru. Karatu ne wanda zai zamo jan kunne gare ni, ni mai yin karatun, da kuma kuma su sauraro, wanda tuni mun yi mishi suna "Mutuwa rigar kowa", domin babu wani ɗa wanda mace za ta tsugunna ta haifa face mutuwa ta ɗauki shi, yana so ko baya so, ana so ko ba a so. Kamar radda aka yi biki aka yi farin cikin zuwan shi duniya, za a wayi gari ran da za a yi baƙin cikin barin shiga duniya. Kamar yadda na saba ambata muna, mutuwan nan tana nan tare da mu. Asbab nata Allah ya kasa su cikin ƙasa sun fi mutane yawa. Sabubban da ke iya kawo mutuwa bisa ƙasa sun fi mutane yawa. Akwai microorganisms daban-daban Tun daga bacteria har zuwa ga viruses, har zuwa ga akwai fungi da makamantansu, waɗanda suna nan sun fi mutane yawa, wanda ɗaya daga cikinsu ya isa ya kashe ka. Sa'an nan akwai asbab waɗanda muke iya gani ga hankali, ga sunan ko'ina, duk inda ka diba, gabas da yamma, kudu da arewa, za ka ga ga irin dalilin da ke iya kashe ka nan. Don haka ne muke wayuwar gari da mutum, ko da ake maraituwa a ce babu shi. Mun saba mu waye gari da mutum lafiya lau, mu maraitu babu shi. Akwai bawa Allahn da wuraren magariba yake mini raha, yake mini wasa, yake mini raha, lafiyar shi lau, yana bisa mashin. Amma 12 na dare aka bugo mini aka ce Allah ya ɗauki rainai. Akwai mai naman da na saba baku misali, wanda yana yanka nama, Allah ya ɗauki rainai. Yana yanka nama ana raha, ana irin al'adar nan ta bakar magana ta rundawa. Ko da aka lalaba babu shi, Allah ya karɓi rainai. Don haka mutuwan nan tana nan tana neman ka fiye da yadda kake neman arzikinka. Shi kuma arzikinka, hadisi ya tabbatu, yana neman ka fiye da yadda kake neman shi. Muna da shi a littafin Sahihul Jami. Arzikin nan na yawon neman ka fiye da yadda kai kake neman shi, baka sani ba. Ita ko mutuwa tana nan tana yawon neman ka fiye da yadda kake neman komi a duniya. Tana kawo maka ziyara, tana neman ɗaukar ranka. Kullum za ta nemi a ba ta izini ta ɗauki ka sau 24. Ba wai za ta yi ma ziyara 24 ba ne, za ta nemi a ba ta damar ta ɗauke ka ne sau 24. Ana ce mata ki dakata har zuwa nan gaba, kamar yadda babban malamin na musulunci Abdullahi bin Mubarak yake faɗa. Don haka ‘yan uwa musulmi, wannan mutuwar mu yi saunarta kuma mu ji tsoronta. Tana nan tafi, ba ta da babba kuma ba ta da yaro. Ta ɗauki babba, ta ɗauki yaro, ta ɗauki na cikin ciki, babu wanda ta raga ma. Kuma ba kamar gidan haya take ba, ba ta da notice, kowane lokaci tana iya zo maka. Yau ɗin nan da kake saurari na, ba mamaki ya zan ka kwana ba duniya ba. Ka kwana ka buɗe idanunka ka ga itatuwan kabari. Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗauki ranka, kuma za ka zauna zaman kawaici, zaman baka da wani labari na duniya. Babu waya balle a shiga intanet a ji me duniya take ciki. Babu wani kafa, babu wata hanya wadda kake samun labarin duniya. Kana nan kwance a cikin kabarinka har tsawon lokacin da duniya ta tashi. Shekaru ne waɗanda Allah kaɗai ya san iyakarsu. Kai da ka mutu, ka ta tsaya, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi: man mata kad qamat qiyamatuhu, duk wanda ya mutu to kiyama ta tsaya. Don haka ya uwa musulmi, mai waiwai ayyukan da muke aikatawa, mu san wannan rayuwar tamu ta duniya ba rayuwa ce ta kullum ba, ba rayuwa ce wanzajjiya ba, rayuwa ce ta wani lokaci. An ɗiba muna ajillanmu tun muna cikin cikin iyayenmu, an miƙa muna mun riƙe ga hannunmu, an haife mu. Wannan an haife shi zai mutu tun ba a yi suna ba, kaga ko ba a yi suna ba ya mutu. Wannan an haife shi ya zo da mutuwar shi tun ba a yi yayi ba, kaga ba a yi yayin shi ba ya mutu. Wani ya mutu wajen yayi, wani ya mutu bayan ya fara tasawa. Haka ma bata manta da Wanda ya kai cikin ƙarfin samartaka ba. Shi ma ƙarfin samartakar tashi ba ta hana shi mutuwa ba. Kai tsaye ake wayuwar gari a cewa ne wanda ya fi kowa ƙarfi, ya fi kowa gadara ga gari, yau babu shi. Sannan ba ta bar mai kuɗi ba, mai kuɗi wanda yake ya tara iya kuɗi waɗanda lissafin su sai an sa na'ura. To amma kuma mutuwar nan ta zo ta ɗauke shi, kuma kuɗin ba su iya mishi amfanin komi. Ba ta bar wanda ake tsaro saboda sarauta ba, basarake ne ko kuma wani babban mutum ne, shugaban ƙasa ne ko mataimakin shi ne, gwamna ne ko mataimakin gwamna ne, shugaban majalisar ɗinkin duniya ne ko wani iri ne, mutuwa ba ta bar shi ba. Idan lokacin nan ya yi, ga sojoji kewaye da gida, mutuwar ta shiga ta zara ran shi, suna nan tsaye bakin ƙofar gida. Kuma abin mamaki, gari ya waye masu cikinsu ba a ma tambayar su ya aka yi ta zare shi, saboda an san ba ta da magani. Sannan mutuwar tana iya ɗaukar mutum cikin kowane irin yanayi. Ta ɗauke shi cikin yanayin bacci, ta ɗauke shi yana tsaye kawai a ga ya faɗi, ta ɗauke shi cikin ruwa, ta ɗauke shi yana zaune ana fira, ta ɗauki mace wajen haihuwa, ta ɗauki mutum yana kwance ko yana zamne ko yana cikin nishaɗi, ta ɗauke shi yana cikin tsakiyar lafiya da ƙoshin lafiya, kuma ta ɗauke shi yana cikin ciwo. Babu wanda ta raga ma. To tun da haka ne, wajibinmu ne mu gyara ayyukanmu, kamar yadda Usman bin Affan na saba baku labari. Idan ya wuce ga komai sai a ga bai kuka, amma idan ya wuce ga kabari sai a ga ya fashi da kuka. Shi na aka tambaye shi, wai don me kake kuka idan ka wuce ga kabari? Ya ce huwa awwalu manazilil akhirah, shine farkon masaukaiye na lahira. Da fa an saka cikin kabari, wannan yancin da kake da shi na ɗan adam ya riga ya ƙare. Da kai da dutse kun zama ɗaya. Ba ka da yancin ka tashi daga nan ka je can, ba ka da yancin ka aikata wani abu wanda kake so. Shikenan wannan yancin wanda suke kira free will wanda ake ba ɗan adam, wa hadainahu najdain, wannan ya ƙare. Littafin ka an riga an rufe abin da yake cikin shi, in ma khairan in ma kuma sharran. Don haka wannan mutuwar tana tare da mu dare da rana, kuma kabarinmu yana kusa gare mu kowane lokaci. Wani yana tafiya bisa mashin, kawai Allah ya zage rayuwar shi, ba wanda yake kusa gare shi ya faɗi, Allah ya ɗebe rayuwar shi. Wani yana zaune babu abin da ya taɓa shi, Allah ya zage rayuwar shi, nan ya mutu. Da ya saba kwana cikin ɗaki, yanzu zai kwana cikin kabari, ɗakin duhu, ɗakin kawaici, ɗakin tsutsa, ɗakin garwashi, ɗakin macizai, ɗakin kunami, ɗakin garwashin wuta ga wanda bai bi Allah ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce maciji ɗaya cikin macizan da za a sallada mishi da zai saro da cikin kabarin mutanen da duk suke bisa duniya da sun mutu. In ya sara da na har Makka dahi ne, ko ina sai dahi ne ya game duniya saboda tsananin dafin wannan macijin. Don haka ba mu ko san ƙone irin maciji ba ne. Maciji ne mai sanko, Sannan yana da wasu ɗigago, yana da wani ɗigo na mugunta cikin idanun shi, wanda Allah ɗaya sai irin wannan macijin. Shine macijin da aka sallaɗa ma mutane a cikin kaburburansu. Sa'an nan ga garwashi na wuta, wanda ɗan wuta fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu hadisi kamar yadda yake cikin silsilatul ahadisi sahiha. Idan zai raigu masallaci inda yake akwai mutum 100,000, ya yi sheɗa, iskan da ke fita na sheɗar shi ga hancin shi zai ƙona su ga baki ɗaya, su ƙone ƙurmus saboda tsananin zafin wutan. Shi kai ne ya zama wuta, shi kai ne ya zama wuta. Sannan tsakaninka da wannan ɗakin na ƙabarin bai wuce yar daƙiƙa, domin wani ya wayi gari yau lafiya, ya wayi gari cikin jin daɗi, ya wayi gari cikin annashuwa, amma kuma yanzu yana can cikin kabari. Sannan wani an yi isha'i da shi yau, amma yanzu yana can cikin kabari, har matambaya ma na can na mishi tambaya. Wani bai taɓa samun riba tamkar yau ba, amma kuma ribar ta zama ta banza, domin ko yau Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi abinai, yana can cikin kabari. Abinda duk ya sana'anta ya bashi nan duniya. Mace ta kabarta da duniya har ta fara tuna tsohon masoyinta, har ta fara tuna tsohon masoyinta, yadda za ta amfani da dukiyarka wadda ka bari ya jawo hankali ne su dawo su ci gaba da soyayya. Kai kuma kana can cikin kabari kana karɓa tambayoyi game da waɗannan dukiyoyin da ka ainihin tserwatar ko kuma ka samar a duniya. Don haka kabari fitina ne. Sannan idan ka je makabartan nan, kullum safe za ka ga ana kawo mutane. Mutanen nan da ake kawo a irin ka ne. Wani ya yi jinya, wani bai yi jinya ba, wani ya ma fi ka lafiya, amma kuma gashi an kawo. Waccan makabarta ta cika, an juya an koma ma wannan makabarta, ita ma ta cika, an juya an koma ma waccan makabarta, ita ma ta cika, an juya an koma ma wannan makabartan. Haka ake tafi. Masu albarka waɗanda suke masoya Allah, waliyan Allah na gaske, sun zauni wannan duniyar sun batta, kuma suna can cikin rayuwa ta barzakiyya, rayuwa ta kabari. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya fi kowa, yanzu haka idan mun je Makka mukan je Rauda, idan mun je Madina masallaci shi nan, ga kabarin shi nan, ga na a sahiban shi nan Abubakar da Umar. Shi ma fa sai da aka ɗibi ƙasa aka zuba mishi. Fatima ta fashe da kuka, ta ce, ya Anasu, kaifa tabat lakum anfusukum, ya rayuwarku ta yi muku daɗi, an tuhutsu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam turab, ya zan ku iya ɗiba ƙasa kuna zuba ta ga jikin manzon Allah kuna lullubewa. To haka ƴan uwa da masoya za su riƙa ta gaggawa a ɗauke ka, komai kuɗinka, komai mulkinka, komai iliminka, komai gadararka, komai abin da kake takama da shi, a ɗauke ka a sa ka cikin wannan ƙasar, a ɗibi ƙasa a rufe, shi kenan an gama labarinka. Daga nan in ma dukiya ka bari, yan uwa sun fara faɗa kenan. In baka bar komi ba kuma sun fara kuka kenan na ina za su je su ci. Wata sai ta je ta yi zina sannan ta samu abin da za ta ba yaranta. Haka al'amarin wannan mutuwar yake. Sannan wannan mutuwar ba wai a mutu ɗaya ne a shiga cikin kabari ba, a'a, ɗaci gare ta, tana da ɗacin da duk duniya babu abin da ya ɗacinta. Allah ya ce wannan zai'ati garka. Ɓangaren malamai sun fassara a matsayin mala'iku waɗanda suke fisgar Rayuwar kafiri da ƙarfi. To wannan shi tati nashta, da ko masu fisgar ko masu ɗiban rayuwar mumini nashta da nishaɗi. To wai nishaɗin fa shine Aisha ke cewa ku dina bani labarin wani ya yi sauƙin mutuwa, yadda na ga manzon Allah ya bar duniya. Sai ya suma ya farka, fuskar shi ta furfura. Al'abbas na zuwa yana duba ya ce manzon Allah ba zai tashi ba, saboda irin yanayin da ya gani, ya ga yanayi na danginsu idan mutuwa ta zo musu. Yana cikin wani yanayi ya tashi ya suma ya faɗi, yana innahu min sakaratul maut, yana wannan irin zazzaɓi da zafin jiki da kuke gani yana daga cikin ɗacin mutuwa, yana daga cikin ɗacin mutuwa. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aiko shi ya fi cancanta a ɗibi rayuwar shi na nishaɗi ko? To wai wannan fa shine nishaɗin, a ɗauki ranka da irin wannan. Na saba babu misalin mutanen nan na cikin silsilatul ahadisi sahiha, Ahlul kitabi waɗanda suka zo gun wata makabarta, suka zo daidai wannan makabartar, suka samu wuri suka share, suka yi sallah, suka roƙi Allah ya tayar da wani mamaci domin ya ba su labarin yadda mutuwa take. Allah ya tayar da mamaci. Mamacin na ya tashi, ga shi da sima ta salihai, ga alama ta sujuda ga goshi ne, yana ta kakkaɓa ƙasa ga jikin shi. Ya dube su ya ce, ya ku waɗannan da suka zalunce ni, ya ku waɗannan da suka cuce ni, kun sa an tayar da ni, kuma yanzu zan sake ɗanɗana wata sabuwar mutuwa. Ya ce yau shekara ta 100 cikin kabari, amma har yanzu ina jin raɗaɗi na ɗiban rayuwata, kuma ga shi yanzu za a kusa a sake ɗaukar rayuwata. To mu duba ko salihai yadda ake ɗaukar ransu ba abu na mai sauƙi ba, abu na mai wahala. Kuma tsakaninka da ɗaukar ran nan, kada ka ɗauka abu na mai nisa, yana yiwa yau ne, yana yiwa gobe ne, yana yiwa jibi ne. Idan ka je ka tsare bakin ƙofar makabarta, da za ka riƙa tambaya, da za a faɗa maka wani lafiya lau ya waye gari. Amma kuma gashi akwai wanda ya wayi gari ya kunna BBC yana saurare, nan inda yake sauraren rediyon na aka ga rana ta kawo, aka ce ai da an ya tashi ya ɗan matsa gaba inda adda inuwa. Ko da aka duba ba rediyo yake saurare ba, Allah ya karɓi ran shi wannan wurin. Shi kaɗai ya sa abin da yake ji wurin, shi kaɗai ya san irin ciwon da yake ji wannan wurin, shi kaɗai ya san irin bala'in da yake ji wannan wurin. Don haka kabari ba wuri ne mai daɗi ba, mutuwa kuma ba aba ce mai sauƙi ba, sa'an nan ba notice gare ta ba, sa'an nan kuma babu ruwanta da mai gata da wanda bai da gata. Sai ta ɗauki talaka ta bar mai kuɗi, sai ta ɗauki mai kuɗi kuma ta bar talaka ko? Sai ta ɗauki basarake ta bar wanda ya fi kowa talauci, ta ɗauki mai lafiya ta bar mai ciwo ta ICU asibiti kwance. Ita ba ruwanta. Da zarar lokaci ya yi, to babu makawa. An saba a kwanta da mutum, ko da aka tashi wani sai dai a ɓamɓare ƙyauren gidan ko ƙofar ɗakin shi a cire ta a ɗauko shi ya mutu ciki. Wani kuma wanda Allah ya so ya matonon asiri sai ya kama ashar, ya yi fitsari, ya yi kashi, babu wani nau'in ƙazamta wanda ba zai yi ba, sannan ya yi ta ashar, sai an rufe gida an kora yara. To haka al'amarin yake. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu ji tsoron wannan mutuwar, mu yi aiki lima ba'adaha. Duk da ke hadisin da ya zo na cewa alkayisu man dana nafsahu ko amila lima ba'da al-maut da sauransu, hadisi ne za'ifi, bai inganta ba. Amma dai yana da ma'ana mai kyau cewa mai hankali shine wanda ke ƙoƙari ya yi Rayuwar shi tattalin abin da zai girba bayan mutuwa. Mahaukaci ke mai raunin hankali, gajiyayye, shine ke zaunawa ya tashar holiya a duniya, yana ɗauka daga duniya sai Kaduna, yana ɗauka mutuwa labari ce kurum, sai ƙwasam ta zo mishi. Sannan abin ga da yake da ban mamaki, ko da bata zo maka ba, ka fa san ta zo manaka. Don ina kakanninka, ba mamaki ina iyayenka, ba mamaki ina wasu danginka suke, da makwabta da makamantansu, duka fa an kai su rami a rufe, babu kuma wanda ya dawo, babu wanda ya dawo. Wasu sun kai mamacinsu makabarta, sun rufe a cikin kabari, aka yi mantuwa ciki. Malaman fikihu suka tattauna tsakaninsu, aka ce dole sai an buɗe shi an cire waɗannan haƙoran da a gare shi na artificial. Su a iya tasu fahimta kenan. Aka buɗe a cire shi. Wanda duk ya ga abin da ya gani cikin kabarin nan, akwai wanda nan ciwo ya kama shi, akwai wanda bai koma ya daɗe bai runtse idanu ba. An canza fuskar shi, an mai shi ta wata wani launi na daban, an canza kamannin shi, an mai da su wani abu na daban. Batun cire haƙurin ma ba mai iya kai hannu. Sannan ga tsutsa tana yawo ko ina cikin jikin shi, gashi ya kumbura ya fashe. Ka duba ka gani, yana nan kuma yana jin ɗacin mutuwa. Ɗacin mutuwan nan ko shekara 1000 ka yi ba za ka je jin ɗacin mutuwa ba, ko da ko kayi abin kirki. Sannan kuma ga azabar kabari. Don haka 'yan uwa, mu yi kanmu tattali domin mutuwa, mu yi kanmu tattali domin abin da za mu riska bayan mutuwa ta hanyar aikata ayyuka alkhairi kamar sallah, karatun ƙur'ani, azumma, sadaka, kyauta, musamman ma cikin irin wannan zamani wanda yake ana cikin yunwa ko. Mafi kyawun aiki a wurin Allah shine ka sanya farin ciki a cikin zukatan wasu da wasu bayi, ka kai musu abinci su ci. To idan ka yi wannan, kai ma Allah zai faranta ma cikin kabarinka, kai ma Allah zai sauƙaƙa ma a cikin kabarinka, wanda yau kana iya shiga shi ko kuma gobe ka waye gari cikin shi. Ga ma cirutota nan daban-daban cikin jikinmu, wanda duk kai lab aka auna, aka ji an ce ƙoda, anta, zuciya, huhu, aka ji an ce suga, ko ka ji an ce hawan jini, ko ka ji an ce menene ko menene, duk wanda an ka auna za ka ji shi da wani ciwo. To ko baka da ciwon komi ma sai Allah ya kawo maka mutuwa ga yau. Don haka ka sanya farin ciki cikin zukatan bayi, sannan ka aikata aiki na sadaka ta jariya, sadaka wadda take mai gudana, sadaqatun jariyatun, sadaka wadda take mai gudana, wadda ka bar account ɗinka buɗe kullum lada kaiwa take yi. Ka gina masallatayya, ka gina mallamai. Idan ka gina malami, to duk ya karantar sai ka samu lada. Idan ka gina makaranta, duk aka karantar ciki sai ka samu lada. Idan ka gina masallaci, duk aka yi sallah ciki sai ka samu lada. Idan ka aikata ayyuka ire-iren waɗannan, za ka ga ladanka tana ƙaruwa, nauyin azabar da kake ciki, in ma kana cikin azabar, yana raguwa. Sannu sannu ladarka tana rinjayar mummunan aikinka. Musamman mu a wannan zamanin da muke masu kasala, masu mummunan aiki, waɗanda suke ɗan alkhairinsu ɗan ƙalilan na alkhairinsu za ka ɗauko shi cikin ɗan ƙoƙo, amma miyagun aikinsu sai an biɗa tireloli sa'an ake yi musu.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma duk wanda ya fi kowa aikin ƙwarai bai kwana, sallah yake ta yi. Aka ce ya Rasulullahi, ka daina sallar na haka nan, ka kwanta, ka kwanta. Ya ce afala akuna abdan shakura, ba zan zama ba mai gode ma Allah ba? Da haka ku rabu da ni in ci gaba da sallata. Wanda bai taɓa aikata sharri ba, wanda bai taɓa saba ma Allah ba, ga sahabbai nan na tare da shi wanda har aljanna an ba su albishir, amma ku duba ku gani. Don haka idan muka koma ma Allah, duk da musibun da muke ciki suna raguwa, da bala'uwan da muke fama da su da yunwa da sauransu, wallahi suna raguwa. Rashin koma ma Allah ne. Tunanin cewa wani ɗan adam yana iya ɗauke mana wannan musibar ko bala'in yana daga cikin abin da ke cuta muna. Haka ya ƴan uwa, mu ji tsoro Allah. Mutuwa gaskiya ce, ɗacin mutuwa gaskiya ne, mala'iku masu ɗaukar rai gaskiya ne, yanda suke ɗaukar ran gaskiya ne, ƙabari gaskiya ne, wanda a cikin karatu na gaba insha Allahu duka zan tattauna muna yanda za su zo da irin fuskokinsu masu ban tsoro daidai lokacin an kara lakkaka, ba ka iya komai, kai ɗai ka ganin su, ‘yan uwanka ba su ganin su, kai ta shure-shure, waltafati saƙo bisaƙi ko ƙwabri ya lauyi da ƙwabro, wakila maraƙa, ana faɗi ina babban likitan yake, ina wanda ya fi kowane irin wani likita iyawa. Ana gayyar likitoci suna zuwa, duk iya ƙoƙarinsu, iya iliminsu, iya bajinta su, iya mashishukan da suke da su, iya magungunan su su yi, wallahi babu abin da za su yi face su fakka ka yi abin nan da Allah Maɗaukakin sarki ya rubuta ma na mutuwa, wanda su ma nasu yana ne na jiran su guda guda, su ma tafiya za su yi. Babu wani mashin, babu wani injin, babu wani magani, babu wata dubara, babu wata hanya wadda ke hana mutuwa. Dole ne sai ɗan adam ya riske Allah. Ina roƙon Allah ya samu riske shi cikin salama, yana wanda ya yarda da mu. Wannan karatun zai zarce ya kai ga zaman mu cikin kabari, da yadda za mu yi shekaru cikin kabari, da kuma yadda za mu taso, da yadda za mu kalli kiyama. Mugun abu mafi girma a tsamatul kubira. Duk wani mugun abu, ba wani mugun abu wani mummuna kamar yinin kiyama. Yinin da sama ke sama saboda bala'i, zafi ya yi yawa, narkewa take tana ɗiga kamar darma. Haka sama take ɗiga kamar darma, rana ma ɗiga take kamar darma, tana ɗiga. An fita zafi wannan lokacin ita kanta ranar. Duba yanzu nan duniya tsakaninmu da rana nesa aka kai ta da mu don kada ta kawo mana matsala, amma sai mun sai iya kwandishin, mun sai fanka ko kilomita miliyan 148 aka kai ta tsakaninmu da ita, amma duk da haka nan dibe da zafinta yake damun mu. In ka je irin su Azaziya Desert cikin ƙasar Libya, in ba ka tsayu da safe zuwa dare zuwa maraice wannan wurin, saboda tsananin zafin rana za ka ma iya mutuwa, kai tsaye za ka iya mutuwa saboda tsananin zafin rana. To ka duba ka gani. Sannan ba fa harshen ta ma take wuro muna ba, rana fa kwance take. Kuma a wannan ranar ma wutar da za a ƙona ɗan adam za a ɗauki rana a ƙona ta ciki. Rana sai an ƙona ta ciki ta ƙone ƙurmumus, sannan a fara ɗiba 'ya'yan adam ana jefa su, a yi musu halittar da la ya mutu na fiha wala ya haya, ba su mutuwa cikinta, haka ma ba su rayuwa cikinta, ba su mutuwa balle su huta, sannan ba su rayuwa mai daɗi cikinta. Haka za su zauna. Abincinsu kuma abinci ne wanda babu mai ƙaunar ko maki ne a ce an ba irin wannan abincin. Laysa lahum ta'amun illa min dari, ba su da wani abinci face da yi ƙaya ce. Malamai suka ce ƙayar ƙarfe ce, kamar irin wannan ƙayar da ake giwaye gidaje da ita. To ta lahira kada ka kamanta ta da ta duniya, ita ce suke taunawa. Idan ya tauna sai ta huɗu ƙarƙashin haɓashi, Haka yake tamnata yana ci. La yusminu, ba ta sa ƙiba, wala yughni min ju'in, ko ba ta maganin yunwa. Sannan ga shajaratu zaqum, ‘ya'yan marmari na zaqum, wanda idan aka ɗauko maka ɗan lemu guda, in ka kalle shi ya fi azabar da duk duniyar ga za su taruwa su yi ma. Ka kalle shi ɗai, azabar da ke cikin kallon shi ta fi duniyar ga ta taru a riƙa ɗiban naman ka ana yankan ka guda ɗai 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 haka mutu. Al'uha ka annahu ru'usu shayatin. Abin shan su ya ɗauko shi, ‘yan hadisin ya kai hasanul lagairihi, amma abin shan su, ruwan su, ya ɗauko su an kawo su sama ta farko, saboda warin su duka gaba ɗaya duniya da abin da ke cikin ta zai ruɓe. Don haka ‘yan uwa musulmi, kada mu shagaltu da wannan duniyar mai ruɗarwa, mu yi aiki don lahiranmu, wadda ita ce khairun wa abaka, kuma ita ce mafi wanzuwa. Duniya ɗan lokaci ne kalilan, mai shekara 100 kwana 30 da kwana 36,000 gari, mai shekara 50 da kwana 18,000, mai shekara 25,000 ko kwana 10,000 bai ba, kwana 9,000 gari. To kwana nawa za ka yi ciki? Wanda yini guda na lahira ya yi shekara 50,000 na duniya. Ina roƙon Allah ya taimake mu. Wannan shine episode na farko na wannan karatun, wanda insha Allahu episode na biyu yana biye. Za mu ɗauki kiyama, za mu ɗauki mutuwa, za mu ɗauki wuta, za mu ɗauki aljanna, za mu ɗauki su insha Allahu mu tattauna su ɗai-ɗai-ɗai domin ya zama wa'azantarwa gare mu, don mu tashi mu ɗauki shiri. Yanzu mun gafala kamar yadda Ƙur'ani yake faɗi: iktaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Ga hisabin mu ya kusa, mutuwan mu ta zo muna, amma kuma muna cikin rafkana, muna kuma masu kawar da kai, kamar dai ba mutuwa za mu yi ba. Wani abu idan ka ga wani ya aikata shi, za ka ɗauka yana da garantin zama a duniya har abada. Alhalin ƙila ma sauran kwanan shi kaza ya mutu. Wani na can mukami yake nema, sauran kwanan shi kaza ya mutu. Wani na can sarauta yake nema, sauran kwanan shi kaza ya mutu. Wani na can kaza yake nema, sauran kwanan shi kaza ya mutu. Haka mutuwar nan take tsintan mu ɗaya bayan ɗaya. Kuma idan ta zo, taron 'yan uwa da masoya da duk duniyar ga ba su iya hana ka tafi. Idan kuma Allah bai ɗauke ka ba, duk duniyar gaba mai iya ya kai ka. Haka yana roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu wannan gajeruwar nasihar da muka yi albarka, ya sa kuma ta yi amfani gare mu, mu masu yin ta da kuma waɗanda muke ma nasihar. Muna roƙon Allah, duk inda wannan nasihar ta kai, Ubangiji Allah ya gafarta ma waɗanda suka saurara, sa'annan ya sanya sanadiyar su gyara wasu daga cikin miyagun ayyuka waɗanda suke aikatawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.